Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muka saba kiran masu ruwa da tsaki ko wasu masu riƙe da madahun iko ko wasu wanda adda wani keɓantacce al'amari domin ba su dama mu tattauna akan maudu'ai nau'i daban-daban. Manufa shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa. Muna ba kuma baƙinmu dama domin su yi sharhi da fashin baƙi akan maudu'in da muke tattaunawa akai. Yau mu za mu tattauna akan wata babban matsala. Matsala a nan wurin ita ce domin al'amari ne wanda ya jibanci cin haƙƙin wani a bawan Allah wanda aka yi, wanda kuma ya jawo mashi ɓatanci, ba wai ɓatanci ga iyalin shi ba, ga ma abokanin mu'amalar shi na rayuwa. Wannan bawan Allah tsohon ɗan majalisa ne tun lokacin da aka dawo mulkin demokuraɗiyya 1999, kuma ya wakilci mazaɓar Birnin Magaji. Sunan shi Alhaji Sama'ila Shamushalle. Yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa siyasar a tsarin mulkin demokuraɗiyya na siyasa a jihar Zamfara tare da su. Ya yi ɗan majalisa, ya wakilci a ɗan majalisa na matakin jiha, ya wakilci mazaɓar Birnin Magaji. Kuma yana ɗaya daga cikin mambobin kwamitin nan da ya yi bibiya a kan sha'anin harkar tsaro wanda marigayi Sheikh Tureta ya jagoranta da su Malam Ahmad Ibn Umar Kano da su Malam Gulubba. Memba ne na kwamitin, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar shi ya aminta da saka shi a cikin wannan kwamiti da suka yi bibiya akan matsaloli na iftila'in 'yan harin daji da muke fuskanta da su a jihar Zamfara, kuma suka yi aiki a wannan kwamitin, suka baiwa gwamnati rahoto na wannan kwamitin. To sai dai bayan kammala wannan ainihin a aiki na kwamiti da suka yi, wasu matsaloli sun biyo baya wanda shi aka tuhume shi tare da zargin shi cewa ana zargin yana mu'amala tare da wa'yan barayin, wato 'yan fashin daji. Kuma lokacin da iftila'in nan ya kwada na kisan yayar Sanata Kabiru Garba Marafa, an gurfanar da shi gaban 'yan sanda cewa ana zargin shi ya jagoranci ko kuma shi ya ba da damar a kashe wannan baiwa Allah ya ta halikan yaya ga distinguished Senator Kabiru Marafa. Wannan iftila'in ya ja mai 'yan sanda suka kama shi, aka kai shi har force headquarter gaban Inspector General na 'yan sanda. Daga ƙarshe aka dawo bayan an tsare shi, aka tsare shi, aka tuhume shi tsawon shekara 3, aka kasa kai shi kotu domin a yi prosecuting nashi bisa laifin da ake tuhumar shi. Ya yi tsaye duk matakan da aka ɗauka ya ɗauka na ganin cewa ya wanke kanshi kuma ya bi haƙƙin shi domin ya wanke kanshi ga al'umma bisa tuhuma da aka yi mai na cewa yana tare ko kuma yana mu'amala da wa'annan 'yan fashin daji. To Allah mai yanke wahala dai, babbar kotun jiha da ke nan ƙarƙashin Justice Muktar Yusha'u ta ba da umarni na wanke shi da kuma sakin shi bisa kasawa 'yan sanda na su kawo hujjojin da za su gabatar da shi kotu domin a tuhume shi. Baya ga wannan kuma yana da labarai masu sosa zuciya waɗanda ya kaso ya sharing da al'umma akan zalunci wanda ke tuhuma a yi mai da kuma cin zarafi wanda yake zargin an yi da ɓata mashi suna da tsangwama shi cikin al'umma na yi mashi ƙazafin cewa yana tare da 'yan fashin daji. A tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya gwamnati tare da shi, wanda ya sanadiyar shiga shi wannan kwamitin, yana sane da matsalolin shi tun lokacin yana gwamna. Allah dai bai yi amfani da shi wajen walwale mashi wannan matsalar ba. Gwamna mai ci yanzu da ya shigo yanzu ya yi iya ƙoƙarin yadda zai yi gwamnati ta shigo, idan yana da laihi a tuhume shi, in babu a wanke shi domin ya dawo ya ci gaba da hulɗoɗin shi da al'umma ba a bai ba. Amma Allah da yake mai nashi iko, kotu ta ɗauki matakin da ya kamata, ta ba da umarnin a sake shi kuma a wanke shi ga tuhumar da ake yi, domin a cikin court order ɗin da annan gaban shi wadda zai presenting, Justice Muktar Yusha'u ya faɗa ƙarar cewa sun kasa gabatar da wani shaidu guda wanda zai tabbatar da tuhumar da ake mai domin a gurfanar da shi gaban kotu a bincike shi. Alhaji Sama'ila, muna maka barka da shigowa a wannan shiri karo na farko.
A wannan tasha tamu mai albarka, tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye. Tambaya ta farko da muka son mu yi maka, masu kallon ka a wannan shiri, mutane da yawa suna da labari da kuma tarihi na matsaloli da iftila'i ko kuma jarabawa da ta kwaɗa maka na tuhuma wadda aka yi maka ta bisa rashin dalili. Yau ga ka a wannan tasha ɗauke da hukuncin kotu da court order, umarni na kotu. Masu kallon mu za su zo su ji bisa tsari na tarihi, wai me ya jaza aka tuhume ka kuma aka gurfana, sorry, aka tuhume ka, aka riƙe ka hannun jami'an tsaro tsawon shekara 3 ana ma tuhumar da aka kasa gabatarwa kotu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dokta, kahin in kai can ko nan ƙasa ƙasa, bari in koma baya kaɗan.
To.
A lokacin da aka naɗa wannan kwamiti na Sheikh Tureta marigayi, Allah shi mai rahama.
na Malam Tureta
Ni ina cikin members, kuma kwamiti ba a sako ni kwamiti ba sai da an ka riga an ka yi wannan kwamiti phase 1. Sun zagaya, sun zagaya, sai daga baya aka dawo cikin phase 2 aka sako ni ciki.
Kuma shi tsohon gwamna shi ya saka?
Shi tsohon gwamna da ni da shi da Muttaka har ya ce in zo in shiga, ni ce ni ban shiga kwamiti na waɗanga mallamai da kaka magana don ban san su ba, kuma ban san ni ba. In yanzu wani abu ya taso, ban san inda zan taya in tunkara ba, inda zan kai kokena. Amma in kana son in shiga kwamiti, to Muttaka Rimi shi ni sani, shi nika iya kaiwa gida ne duk matsalar da ta taso, ko yana ɗakin matata ina isko shi don in mai magana, ya zo ya shigo cikin magana nan don shi a gwamnati, kai tun da ban iya kaiwa gare ka. Ya ce ma Muttaka Rimi kajiya, da ni da shi da Muttaka Rimi haka muke, sai Allah subhanahu wata'ala da mala'ikun Allah cikin ɗaki. Muttaka ya ce zai shiga, ni ce to tun da zai shiga ni ma zan shiga. Bisa ga haka mun yi zama majalisa tare, sannan na san Muttaka tun secondary school, junior ɗina ne.
Tunda kun yi zaman majalisa tare, abokai
Sannan nan mun zo majalisa 1999 tare da shi muke, shi a majority leader, ni ko floor member ne ni dai. Amma dai da ni aka tayar da majalisa. To bisa ga haka na san abokina ne. Shi ɗaya nika iya kaiwa gare, amma su Sheikh Tureta lokacin su Dalla Dalla, su Dumfawa, su wa, ba wanda ni sani.
Su Malam Kano
su Malam Kano ma, su Shehu Mai Shanu Gulubba, duk ban san su ba.
Su Gulubba.
Su Sani Gwamna Mayanci da aka magana ba wanda ni sani. So bisa ga haka ni ce mai to in Muttaka yadda zai shiga, ni ma zan shiga. To bisa ga haka sai Muttaka ce ya yadda. Da ya ce ya yadda, ni ce to tunda haka ne, ni in na san akwai wani A, zan iya ɗauko A in kawo shi gaban ka kai gwamna ko gaban Muttaka, shi Muttaka shi ya san inda zai zanna da su ya yi magana da su. Ni ba wanda nika iya taya in magana da shi, amma in na san akwai wanda zai iya zuwa ya taimaka mana, to zan iya ɗauko shi, matsayina ni mutumin daji ne. Don haka na san akwai wanda ya san wanda tushen abin ga yake ko kuma yadda za a yi ya taimaka a kawo ƙarshen maganar ka. In na kawo shi, shi zai faɗin ga wanda za a yi, ga wanda za a yi gaban Muttaka ko gaban kwamitin. In ya ƙare shi za a ce wato a jawo wani, in ya ce a taho da B sai a tahi, shi ya shirya wanda zai taho da B, ni kuma in tahi in taho da su A ɗin da B a taho har Allah ya sa a kai ƙarshen maganar ka. Matsalolin ga. To bisa ga haka Muttaka da gwamna sun ce sun yadda.
Sai ka shiga kwamiti.
Sai ni shiga kwamiti. Amma ni ce mun gwamna ban da mota. Don haka ka san hulɗar nan ba ta yi sai da mota. Gwamna ya ce ma Muttaka to ka bashi mota. Muttaka ya ce to ai Your Excellency ka ce mota biyar wadda za a ba sojoji lokacin. Ya ce to ka ƙara ta shidda, guda kenan, sun zama guda shidda. Gwamna ya ce sun zama shidda. To motar da ba ni ita ba an na har bisa ga yanzu, wallahi tallahi.
Ko dai an baka bata kawo gare
Ko an ba dai can ta rage wurin su, ni dai bata kai garan ba. Yan motar da yabban ta gida ne ya ce in yi aiki da ita, da ni ga abin ya tahi. An fara rigima, ana zargi na, ana cewa mutane ko mutanen ƙasa da sauran suna ɓarawo ne ko tare yake da ɓarai da sauransu. A ni ce to tunda haka harka ga haka take, sai ni rubuta petition. Gashi tun 2014 na kai ma kwamishinan 'yan sanda. Wanda ni ƙarar mutanen ƙasar. Su taho su tabbatar da zama na ɓarawo, don in ina ɓarawo ko ina da wani laifi, To su sa gwamnati ta tuhume ni.
Gwamnati ta tuhume ka.
Ana cikin wannan da ni kai wanga an ka kira su har CID office.
Su matuhuman.
Su waɗanga mutanen da an manyan ƙasa, waɗanda nika tuhuma, su na ba da umarnin a kashe ni.
Shi ne ce su matuhuman, Can dajin Shamu Shalla.
Can a Can a ƙasar Gusau Wonaka, 'yan ƙasar Wonaka, Gusau Local Government.
Wonaka.
Su ne nan da uwayen ƙasar su da 'yan siyasar su da 'yan banga su da kowa. Ni ƙarar su don su taho ga hukuma, da a tare ni a kashe ni gaban za a ce an kashe ɓarawo, to gwamma su taho gaban hukuma su faɗi abin da suka koke game da ni.
Hujjojinsu na cewa
Dukkan su in ina wani laifi dole wani ya sani, sarki ya sani, ɗan siyasa ya sani, ɗan saka ya sani, ko ɗan banga ko wani iri, dole a sani. To ni gabatar da su gaban hukuma, wadda Muttaka ma shi ya shigo ya ce ba a ƙara mutanen ƙasa. Shi ya tai CID office ya ce a ba da matsalan nan, shi ya je ya zamna da su. Lokacin ACCID Yakubu aka ce mai, lokacin shi ya ce to shi ba da hurumi don aikowa an kai a bincike su. Ya taiga kwamishina, ya taiga kwamishina, aka dawo aka ce to don Allah a yi ƙoƙari a kashe wutan nan. Aka roƙe ni, ni hankuri, ni ce to shikenan a jaye magana. Aka jaye magana, sai magana kuma ta tashi ta ci gaba. Ranar nan muna Security Council meeting da Shehi yana gwamna, Malam Wakala na wurin, a Tijjani Odi yana sakataren gwamnati yana wurin, su Malam Tureta Allah ji kanrai yana wurin, su Malam Dalla Dalla yana wurin, Shehu Mai Shanu Gulubba yana wurin, and others, da duk security Chiefs na jihar Zamfara duk suna wurin.
chiefs.
An ka bibiya ana an gama magana da aka yi, ni ta da hannu ni ce ma gwamna ina da magana. Gwamna ya ban dama. Ni ce mai, "Your Excellency, akwai zarge-zargen da aka yi min waɗanda ni ban gamsu da su ba. Kuma na ɗauki mataki na kai haka kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a kira mutanen nan, kuma an kira su, za a binciken su. Wani ya zo ya hana, wanda ya hana yana nan cikin mu. Wannan ne ni ce kwamishina."
Mutaka.
Kwamishina ni ce. Sai kwamishinan 'yan sanda ce, "Wani kwamishina?" Shi ni ce, "A'a, kwamishina Muttaka ni, kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu." Yana zamani shi ba da shi an kai. Don haka ni yanzu magana kwamiti, tunda ana zargi na, ni na hita daga cikin kwamiti, kowa ya shaida wanda duk annan. Amma a bi tiryan tiryan tun daga zari'anmu har zakkuwa gare ni, in ina da wani mutum guda wanda a ɓarawo ɗan uwana na jini, nice kada ka raga min gwamna, ga kwamishinan 'yan sanda, ga darakta SS, ga kwamandan sojoji, ga kwamishinan shari'a, nice ka ba da su, ka ba da ni ko sunan wani ɗan uwana da a ɓarawo, a min hukunci madadin shi a kada. Amma a Ni gaya ma gwamna gaban jami'an tsaro, kuma Malam Dalla Dalla shi yana duniya yana wurin, Shehu Mai Shanu Gulubba yana nan duniya yana wurin, a Dumfawa, Shek Dumfawa yana wurin, da sauran jami'an tsaro duk suna wurin, ba wanda bai nan.
Ka gaya ma gwamna haka. To mi gwamnati?
Malam Wakala na wurin, da wannan Muttaka na wurin.
Shi Muttaka yana wurin.
Sai gwamna ya ce, "Ah, to ai kai honorable, ni ma an ce min ɓarawo." Ni ce, "Ai duk sunan da an ka baka Zamfara ya dace da kai."
Ka gaya mai haka?
Ni gaya mai haka, wallahi tallahi billahi, waɗanda da nika faɗi suna wurin, a tambaye su. Akwai wani Sambade Gumi, wa ake da suna, akwai wani ɗan Gumi, shi ma shi yana cikin sakatare, shi ma yana sakatare.
Secretariat.
Sakatare tu ne.
Shi ne lauyan nan dan Gumi?
A'a, ba lauya bane.
Wanda ni ji ka faɗi ga sunan kwamiti.
Wani
Mu je dai, mu je, maybe ila.
Okay, wani Aliyu wane ne, Sambade da Gumi, shi ma yana wurin.
Aliyu Gidado.
Bello Gidado.
Bello Gidado, ai shi ne lauya ne na Ministry of Justice.
Gidado Gumi, shi ma yana Ba lauya bane.
Okay, to.
Ba lauya bane.
Wani Bafulatani.
Bahillatani. Ministry na ko ina yaka aiki nan. Akwai inda yaka aiki wajen gidan Sambo haka.
Na dai san shi. Na san shi. Na.
To duk suna wurin, suna cikin kwamiti. Kuma Dalla Dalla bai mutu ba, yana wurin. Sai gwamna da ya ce ai ko shi an ce mu ɓarawo, ni ce ai duk sunan da an ka baka Zamfara ya dace da kai. Saboda yanzu ni zargin da aka yi min, kai ka sani aiki. To idan har ka sani aiki, tunda har ba ni dai kasa ba, ga manya manyan mallaman ga na jihar Zamfara duk suna ciki. Amma a ɗauko laifi a ce ni ko ina tare da ɓarai ko ɓarawo nake ko wani abu mai kama da wannan daga wani ɓangare, kuma talakawa ka faɗin haka, har an ba da umarni a kashe ni, wanda duk ya kawo kaina za a bashi miliyan 2. To tun da haka ne, to ka ɗauki mataki, ka kira wanda duk za ka kira ya to ya tabbatar da zama na ɓarawo ko tare na da ɓarai ko wata hulɗa da nake yi da ɓarai kwanturare da abin da kai ka samu wanda ya sha bamban da wagga hulɗa da ka samu nan aje a yi sasanci, wanda duk mayan mallan magana ciki, amma ba a kira su da sunan ɓarai ba sai ni. To don haka Da yanzu kwamiti kuma ni na hita. Na hita da bakin nan, na hita don ka shaida. In ina da kes a bishi a hukunta ni. Don kahin duk wani ya zama wani abu Zamfara, na riga shi zama wani abu. Nan da ku da annan. Kahin ku zama wani abu na riga ku. Don haka kada a raga min kuma kada a raga ma ɗan uwana. Sai Malam Wakala ya ce, to ai kai Sha Musalli, akwai garin da ni ma an ce in ni tayi a kashe ni.
Yana mataimakin gwamna.
Yana mataimakin gwamna. Ni ce dakata Malam Wakala, ni ba da kai nika magana ba, da gwamna nika magana. Saboda gwamna shi a uwar kowa uban kowa Zamfara. Da ɓarawo da maye da wani iri duk ƙarƙashin gwamna yake. Kuma kazan wani in an ka kashe ba bisa ga haƙƙin ta ba Zamfara, sai Allah ya tambayi gwamna yayayi ya bari an ka kashe kazan wani, balle mutane. Don haka ni na hita. Ni ko haƙƙin kowa ban da shi sai haƙƙin gidana. Da ina ɗan majalisa ina da haƙƙin wasu ɓangare, amma yanzu ban bakin komi. Don haka babu inda Allah zai tambaya ta ne riƙe mutanen Zamfara. Gaban jami'an tsaro duk masu dariya sun kai, waɗanda kallo na sun kallon. Ni ce kuma kai Wakala ka ce kai ma ka ce a kashe ka. In an faɗa min wanda za a yi a kai gare ka, wanda aka kaiwa gare ni easily.
Bai yiwuwa.
Ni ce motar ka jami'an tsaro, gidanka jami'an tsaro, ofishinka jami'an tsaro, duk inda za ka jami'an tsaro. To ni faɗa min jami'in tsaro guda wanda an ka bani, wanda nika yawo da shi, wanda ka hana wani ɗan sa kai ya kashe ni. Mala'iku Allah ɗaya ka hana a kashe ni. Malam Wakala ya shu. Ni ce mai girma gwamna ka sani in baka ɗauki mataki ba ni zan ɗauki mataki. Na ƙarar waɗannan da nika zargin suna son su halakar da rayuwata. Don na taɓa ƙara kuma ko yanzu su zan sake ƙara. Amma yanzu wasu za su ƙara shigowa. Mun kai haka da su, gwamna ya ce to, gwamna a lokacin Abdulaziz sai ya ce to shikenan a bari next week za a sake kiran meeting. An sake kiran meeting wani sati na security ɗin an sake zama. Late Lawali ma da shi a ciyama an ka kira shi. Da ɗan majalisa.
To sun kira ka?
Da ni an kai security Da Rijiya, Ɗaya Rijiya.
Okay, na gane. Ɗaya Rijiya, ɗan majalisa.
Shi ɗan majalisa lokacin mai wakiltar Gusau 2. Ɓangaren da aka yi min wanga zarge-zarge.
Na gane.
Sai gwamna ya inviting ɗinsu su taho. Ni kuma an kai inviting ɗinmu zaman 'yan kwamiti muna ciki da sauran jami'an tsaro. An ka zo ana gwamna ya ce to an ƙara ya tashi ya faɗi abin da ya sani game da matsalar tsaro na yanki ne. Da aka kawo suna Shamusalli kan wani abu da aka yi, ya tashi ya faɗi. Amma kahin ya bari, kahin ya fara bari ya nemi Ɗaya Burijiya ɗan majalisa. Ɗaya Burijiya ya tashi ya ce to shi matsayin shi na ɗan majalisa mai wakiltar can ana dai kawo mai rahoto an yi kaza an yi kaza ɓangare ne da sauran wasu maganganu, to amma sauran bayanai za a ji shi, za a ji su Daga bakin ciyama wanda shi a shugaban tsaro na wannan ƙaramar hukuma.
daga bakin ciyama.
Ya koma ya zama ne. An ka ciyama ya tashi, ciyama ya tashi ya fara faɗin ran kaza ga watan kaza an kashe mutum kaza, an yi kaza, an yi kidnapping kaza, an yi kura awaki, tumaki kaza. Yadda yana ciki kwamishinan 'yan sanda then na wannan lokacin ya ce kai ciyaman ba wannan muka so ba. Mu sabon bayani muka so, don wanga bayani da kaka Muna da shi, muna da yaranmu, wakilanmu ko ina.
muna da shi.
Muna da wanga kwamiti yana kawo mana report. Abinda muka so sabon bayani wanda ya shahi wani mutum. Sai ciyaman ya ce to sauran bayani a bari a za su ci gaba da bincike, in sun gama bincike za su kawo shi. Shi kenan ya ce shi kenan sai ya zamna. Sai ni tada hannuna. Ina son yi magana. Gwamna Abdulaziz ya bushe da dariya ya ce a yi addu'a. Ba a bani dama ni magana ba. An ka yi addu'a an ka ruhe mun ka yi.
Shi kenan.
Shi kenan. Da ni ga an yi haka nan sai da hitowa ta ni ta ga director SS. Ni rubuta takarda an ka kai mai ya ce in shigo. Shi ran kai ɗin in kaga wanda an kai gaban ku in kaga wanda an kai in. Ni ce to na zo in faɗa ma. Zan yi ƙarar gwamnan jiha.
To.
Da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu Muttaka Rimi da chairman na local government na Gusau local government. Duk na zo in shaida maka zan kai su kotu. Don na yadda da kai kuma na tabbatar wurin ku wuri ne na gaskiya wanda ba wani mugu-mugu wanda za a yi. Don haka da a je wai gwamnati in zo in sanar da kai. Ya ce to wannan magana ta yi amma zai ban shawara.
Don Allah, duk abin da aka yi gaban su aka yi. Duk maganganun da aka yi game da ni, sun taɓa bani invite ko inviting ɗina sun taɓa yi in zo? Ni ce babu. Ya ce to duk magana da suka yi su ba yara ba ne. Sun sani, sun san aikinsu. Kuma sun san maganganun da aka kawa game da ni, amma ba su taɓa kira na ba, don sun san abin da aka faɗi ƙarya ce. Amma don Allah yana roƙona in zan ƙara in cire gwamna.
Gaskiya.
Saboda gwamna yana iya sa a min komi, ko bisa ga ƙarya yana iya sa a min zalunci.
Shi ya shawara mai kyau.
Ya ce amma shawarar da zai ban shi a matsayi ne tunda na zo wurin shi, zai yi ƙoƙari ya ga ciyaman na local government. Ai matsalar gare shi ta fara tasowa. In ya gan shi sannan zai ga Muttaka Rimi, kwamishina na local government and chieftaincy Lokacin.
lokacin.
Sannan daga ƙarshe zai ga gwamna, duk zai haɗa mu wurin gwamna. Don haka don Allah in yi hankuri in bashi kwana 2. Kure aka ce mai wannan darakta Lokacin.
Na san Kure, tsohon former director.
Yana nan bai mutu ba, a tambaye shi. Ni zo ni ce mai turan kai ɗina jiya. Mun ka hito an ka kwana 2 bai yi wani abu ba sai ni ne mai. Ya an kai ran kai ɗi? Ya ce a wallahi bayan mun hito ashe ya nemi ciyaman, ciyaman ya ce yana Kano ya wuce Saudiya. Don haka kes ɗin nan in yi hankuri har a dawo aikin haji. To kahin wannan lokacin, cikin wannan lokacin kuma rigima da ta taso sai DO na Mada lokacin wani ɗan Katsina sai ya aiko 'yan sanda tai sun ka taho gidana.
Biɗakka.
Biɗata. Cewa ya ce in tahi akwai mitin ɗin da za a yi. Haka ne? Ya ce haka ne. Ni ce to shikenan. Ni tahi ni isko director SS. Ce ran kai ɗe wannan kuren. Ni ce to kaga yanzu akwai wani invitation daga Mada. An turo min 'yan sanda su zo su gayyace ni, akwai mitin ɗin da za a yi Mada. Akwai 'yan sa kai, akwai manyan ƙasar wasu waɗanda an ka rubuta za a gayyatowa, ban san su ba. Don haka ni sun aiko min kuma ta ya zan yi. Director SS ya ce to ina baka shawara, honorable, kada ka tahi. In ma za ka tahi, to ka tahi tare da 'yan kwamitin ku, ka biɗi cikin 'yan kwamiti ku tahi tare. Ni ce 'yan kwamiti ban da buƙatar in biɗe su, don ko na biɗe su ba su zuwa. Amma tun da ni an gayyatan zan tahi, amma kayan in ta zan tahi in haɗa ma ciyaman na kwamiti zan tahi, duk abin da ya faru garan ya san da wagga. Sannan zan tahi in haɗa ma lauya na gashi shi ma zan tahi don su sani. Ya ce to shi kenan, tun da kayan niyyar tahiya ba ni hana ka, Allah tsare. Ni ce amin. Muka zo sun ka sa ranar da an ka kira ni, mun kai waya, ni ce wani cikin su ya taho mu tai tare cikin 'yan sanda, don duk abin da zai faru da ni ya faru da ni gaban 'yan sandan. An ka turo mai ɗan sanda biyu. Ni kuma lokacin ni ce to kayan in tahi ni ɗai bari in kira ɗan gidan rediyo don mu tai tare da shi, shi ma don abin zaman da za a yi ina da buƙatar ya kwabarin ɗinai. In ma kashe ni an kai can, ya zo ya sa ga rediyon Zamfara a ji dalilin da yasa an ka kashe ni. Ni gayyaci Salisu Muhammad Mada.
Salisu Mada.
Ni ce garin su za mu yi mitin. Ina roƙo ne ya taho don Allah mu tai tare da shi don ya yi kwabarin ɗin abin da za a yi. Salisu Muhammad Mada ya ce to. Ya taho mun kai magama da shi mun ka haɗu. Ga 'yan sanda biyu, ga Salisu Mada, ga ni, ni ka tuka mota. A akwai wani yaro na guda wanda ni tai da shi. Mun ka zama da 'yan sanda biyu, da Salisu Mada, da yaro na da ni. Ni ka tuka mota. Mu biyar. Mun ka tasan mu Mada, da mun ka shiga Mada, tun da rabona da in shiga Mada ɗin ni har ban iya tuna lokaci. Tun da lokacin can ake ana hunting ɗina, an ce to inda aka gana a kashe ni. An ba da wannan umarni. Don haka na daɗe ban taka ƙasar ba. 'Yan sanda da kwamishinan 'yan sanda da kowa lokacin da ni waɗannan maganganu sun ka ce kai dai ka kama kai zaman ka gari. Kwamishinan 'yan sanda ya ce mu dai jami'an tsaro in mu za mu taɓa ka abada ba mu taɓa ka. Amma ka kama kanka da zuwa ƙauyuka. Don ƙauyuka ba mu iya kare ka.
Ƙwarai ko. Tun da sadda abin zai faru ba
gare ka, sadda abin zai faruwa ba mu da labari. Amma nan duk abin da zai faruwa gare ka muna da labari, ba abin da ka iya faruwa gare ka. Don haka kai zaman ka. Bisa ga umarnin kwamishinan 'yan sanda ni ƙaurace mu Mada. Ni zamana. To tun daga invitation ya zo daga DPO, To kuma an bani ɗan sanda.
kuma an baka tsaro na 'yan sanda.
Mun tafi. Da zuwa muna shiga garin Mada, Salisu Mada ya ce mu aje shi sai ya biya gida. Kila tsoro ya ji gani ya kai an tahi tare da shi an ka gane tare da ni. Ga lokacin kowa an ka gani tare da ni ƙasan Mada cewa za a yi ɓarawo ne a kashe shi.
Tunda ana biɗata. To sai ce zai isko mu police station. Na wuce ke da 'yan sanda har police station. Mun ka zo, ko da mun ka zo na isko mutane an taru. An ka zamna da 'yan sa-kai da manyan wasu manyan ƙasar duk an taru ga ofishin DPO da wani chairman na party na Wonaka ADC, na Wonaka Ward, ana ce mai Abdullahi, wani Abdullahi Liman, shi a chairman na party har bisa ga yanzu ma.
Na gane. Na ANPP lokacin kamin a koma APC.
Na Kahin a koma APC. Duk ga su. To ashe kahin in zo sun yi plan da DPO cewa kada a bari a yi doguwar magana. An zo a kace wasu maganganu a yi kawai a yi hukunci. To mun shiga ofis an zazzamna, sai DPO ya ce ba tare da ɓata lokaci ba za mu so mu tsawaita wani zama ba, don haka yanzu kai Sha Musalli ana zargin ka da abubuwa. Ni ce ka dakata DPO. In ka ce babu dogon bayani, to ba gaskiya ka son ka gano ba.
Gaskiya.
Tun da ka kira ni kuma gaban mutane, to ya kamata yau a yi tiryan-tiryan. Ranar wanka kada a ɓoye cibi. Duk abin da wani ya sani game da ni wurin ga waɗanda ka gayyato, to yau in ya raga min kada Allah shi raga mai.
To.
Su faɗi abin da sun ka san ina yi wanda ka sa ana ba da umarnin a kashe ni. In cikinsu wani ya kasa faɗin laihi na guda wanda ni kai, ko wanda wani nau ka yi, to ka tabbata ni in an kawo garan duk wanda an ya tabbata ni zan faɗin laihi ne, ko laihin ƙane ne, ko uwa tai, ko uba ne, ko wani nashi. Don haka ni duk wani nan wanda an san yana laihi bale ni, kada a ruha mai asiri, ko ruha mai asiri, kada Allah shi ruha mai asiri. Dan sandan na wanda yayi abin ganin yana nan bai mutu ba. Da CIB da kowa duk wakilan suna wurin da 'yan sa kai. Sai DPO nice idan ko ka ƙi barin a yi wanga tona asirin yau, to zaman gaba ya amfani ba kuma tashi zan in tiyata. In kashe ni za a yi a kashe ni.
To.
DPO ya dibi mutane ya ce to jama'a kun jiya. Don haka yau hanyar gada za a bi asirin.
To, shikenan.
Ku fara tunda shi shi ɗaya yake. An ka biyo su tiryan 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 sun kai, ina ganin waɗanda an ka kira lokacin sun kai su 20 ko hiye.
Kowa ya faɗi ra'ayi.
Kowa ya faɗi ra'ayi ne game da ni ko game da wani nau. Sun kama ai, kowa an ka bi kaiwa ne shi bai san lahina ba, kaiwa ne kaiwa ne. Sai wani mutumin hegen mahe ɗan ɗan wani Alhaji Tagana Sanusi aka ce mai. Sai ya ce a to ku me yasa kuka yi ta faɗin maganganu game da Sha Musalli? Yanzu ga Sha Musalli ga ku kun kasa faɗi, ashe don me na kai kuke? Sai ni wanda nake tare da shi sai ya ce to tsaya, tunda su sun kasa faɗi kai ka faɗi. Sai an ka tashi ana son a yi rigima, ni ce dakata kai da kai zuwa ni da kai, ka sa abin da akwai, ka banni da ni da su. Shi da suka faɗi ya tashi ya faɗi abin da suka faɗa mai, shi ya faɗi. In ya faɗi kuma ya faɗi wanda ka faɗa mai. Tunda kowa na wurin, duk manyan ƙasar na wurin, in ina kare kaina in kare. Shikenan sai DPO ya ce to ku saurara. Shin duk cikin ku ba mai iya kawo laihin Sha Musalli? Sun ka ce i. Suka ce to ka ji a Sha Musalli. Ya ce to haka ne ranka ya daɗe. Ni ce to ni bari in tashi. Ni duk wanda annan ba wanda ban iya kawo laihi ne. In ban kawo nashi ba in kawo na ɗanai. To cikin tahiyar akwai waɗanda wallahi tallahi billahi ya yi hita hitsari kahin in da ni faɗi haka, ya yi hita hitsari ya kai sau 10 da ya buɗe hita da ya buɗe, saboda ya san kawa zan yi gare. Ni ce to zan fara da wani babban su. Duk da yake shi yau bai taho ba. Ni faɗi laihi ne guda biyu. Ni ce na faɗi waɗannan guda biyu, na tsaya baki haka nan tun da bai nan. In ya so mu gamu kotu in ƙara wasu. Duk wakilai ne suna nan. Ni ce bari in yi ga na biyu. Ni ce kai da annan.
Wannan mai yawon hita tsari ya dawo.
A'a, shi ban ko kai ga rai ba wallahi. Kai da annan guda, layi na biyu. Kai da annan. Na san ɗan ɗanka, ɗan ɗan yakka, uwar ku ɗai uban ku ɗai da ya tai, ko kuma uban ku guda ko a kuke, amma ɗan uwanka ne ɓarawo ne kuma kowa ya san shi ana ce mai wani, kuma duk abin da za a yi sai an taya an faɗa ma kuma an dawo sai an maima da sakamako.
To.
Sai zanzana. Shi ni ce kai fa, ai gaban ka ne ka faɗi.
Tunda ku kasa kawo laihina, kuma ku ne ka sa a kashe ni ga hanya, tunda ni ka faɗin ku na san ku abbarai ko ku na ɗani mu ɓarai gindi ko ɗiyan ku abbarai.
To.
Bari in bar shi haka nan. Sai ya ce to tsaya, shi ai sadda ma wancan uban wancan ya ari ya tai ce, amma ai ba uwarsu guda ba.
Hap.
Sai DPO da 'yan sandan da annan zo ce, "Ah, ba uwarku guda ba a kuke?" To sai ya ce a ubansu a guda. Sai DPO da kai ya ce to jama'a, da wanda kuke uwa guda, da wanda kuke uba guda, da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, shin dangi kuke ko ba dangi ba jama'a?
Dangi ne.
Ce dangi. Ni ce to na baka bakin nan, bari in gurgusa ga wani. Wallahi tallahi billahi zan tiya ga na uku.
Kai musu ɗauki ɗai ɗai.
Ɗai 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 ni ka son yi masu in gwada ma 'yan sandan su an ɓarai kuma suna ɗan ya ɓare gindi. Na rantse da girma Allah zan tiya ga na uku an kira shi an ka riƙe ni. Da 'yan sanda da 'yan sakai suna zabura sun ka riƙe ni. Ɗan sakai wani ciyaman ne na 'yan sakai na ƙasar ma da lokacin, ko Salisu wa yake, wani dai kamar Salisu wani abu yake ƙasar ma da yake, don shi a shugaban 'yan sakai lokacin. Sun ka riƙe ni suna kuka. Ni kuka su kuka. Sun ka ce ashe da mun kashe ka wanga bawan Allah, da Allah ɗaya san bala'in da za mu fuskanta. DPO ya ce to jama'a ku zanna. Salisu ma da dawo dan gidan rediyo yana nan bai mutu ba, a tambaye shi.
Ƙwarai ku. Abokina ne ai. Abokina ne.
Ya ce a jama'a, to yanzu kowa ya fahimci da magana ka take. Na yi rikodin, ya yi rikodin kuma ya turo min duka sannan. Amma wayata da yake wani kam da an kai min tana hannun 'yan sanda, ban goge rikodin amma ta halaka can wurin 'yan sanda. To bisa ga haka jama'a kowa ya fahimci Alhaji Sama'ila wa da magana ka take. Alhaji Sama'ila kowa ya fahimci kwamiti an ka sa shi kuma an sa shi, ku kuma 'yan ƙasar ku ba ku son kwamiti na sasanci. Saboda kuna da sha'awa ko kuna da abin da kuka amfana gare shi. Don haka ku 'yan sa kai kun ji wa da magana ka take kun jiya. An ka tashi ya ce to jama'a mai iya wa Sama'ila tuba ya wa sha misali tuba, wanda bai iya kuma shi kenan. An ka tashi da ana cewa don Allah ka yahi ka yahi ka yahi muna. Ni ce to DPO ya dawo gara ya ce to yanzu mutane sun ta roƙon yahi ba ya zan yi. Tunda Allah da ya bayyana da gaskiya sun kasa kawo lahina, ni ko na so in bi su tiryan tiryan in faɗa masu ɓarai gabansu, amma tunda an hana to na yi hankuri, kuma Allah shi ƙaddari wanga ƙarshe da aka kai na magana ta zama ita ce ƙarshe. Idan kuma wani abu ya biyo baya to su na dawo da shi, ni dai ba ni ba.
Ƙwarai ku.
Mun kai ƙarshe haka an kai mu baya an kai komi da komi an ka gaggaisa. Daɗa sannan ne ma ni fara samun haɗin taimada. Ma daga garin mu ce don ina da mata ƴan mata.
To kila ma da zaka dawo ma ko jami'an tsaron ma ba.
Ko jami'an tsaro kowa haka nan ni tuwata, kuma tun daga sannan ni ci gaba da hulɗa ta ma da shi wannan Salisu har gidana yaka zuwa ya isko ni ɗan sa kai ɗin yana gode min bisa ga taimakon su da ni da ba su kashe ni ba. Mun kai tayi dai an ka ci gaba da hulɗa. Ah, ana nan ashe mutanen gadai sun riƙe ni da wanga jidali. Sai wata rana sai an ka zo an ka kama ɓara akuya cikin siyasa 2019. To da zaɓe ya zo ni kuma ni ga abin da ga lokacin tsakanin wannan tsakanin duk ina cikin kwamiti. Sa ina da saniya ta hi 300.
Taka.
Ta wuta kaina. Ko mai buhu gumi shi ɗai ya kira ni gidan gona ta ni sai ka saniya 50 ba ɗai. Ko kuɗin biya ne ban da ruwan ɗorowa shi ya ranta min miliyan 2. Alhaji Ibrahim ruwan ɗorowa shi ya ranta min miliyan 2 ni cika ma mai buhu gumi kuɗin shanu ne da ni sai ki nage 50 ba ɗai. Ni taudo ni gargaɗa su ni mai da su daji. Bayan waɗanda ni gada ga uwata da kakannina. Wallahi tallahi billahi shanun nan ƙarin ƙafa an to an kai masu kaf. Barayi suna kore su. Daga cikin korar da sun kai, ƙaddara Allah tassa an ka kama wani ɓarawo a Abuja. A ko wajen Hunto an ka kama shi, an ka tai da shi Abuja.
Abuja.
To can ne ma ni bi Allah ya ƙaddari ni samo wasu saniya guda 11.
Cikin shanun kaɗin.
Cikin shanu na can ni gano su, kuma 'yan sanda na hana aban shanun suka ce sai na kawo shaidu. Cikin shaidun da ni kawo, ni ina can ni buga waya ni ce a zo, da an ka zo an ka hana ma in gamu da mutanen, an ka ɗauke su an kai su ga shanu. Ni waɗanda ni zo ni gwadi su mutum guda gwadi, an ka ɗauki mutum guda guda an ka kai su ya gwadi, shi ma an ka ɗauki wani yadda ya gwadi. Bisa ga haka an ka dawo an ka ce shanu an yadda nawa ne. An ka dawo an ka ce a haɗa ni da ɓarawo.
Ɓarawo wanda aga hannun 'yan sanda. An ka haɗa ni da ɓarawo, ɓarawo ya ce ƙarya ce, shi ba shanu na bane, amma dai shanu na sata ne. Ni ce to tun da shanu ba nawa bane, ya faɗi Wanda adda su.
wanda adda su.
Kuma yanzu shanu ko na anshe su zan kai su garin Gusau 'yan aje kara, wanda duk adda shanu waɗanda an ka sata irin waɗanga, to ya tauye a ɗauki abi ne, zan aje su tsawon wata 3 a kara. To bisa ga haka dai kacar wacar 'yan sandan na yadda sun ka bani shanu, ni lodo su ni kawo su nan Gusau ni aje. Da ni aje su Gusau zaman lokaci, ni sake inviting ɗin 'yan sanda Abuja daga post headquarters Gusau don su ga shanu nan shin suna nan ko ba su nan, mi ake ko Wani ya ce nashi ne, su taho su jiya.
su taho Gusau. Wani ya zo ya ce nashi ne.
Sun ka taho sun ka ga shanu, sun ka ce wani sai da shanunka, mu wallahi tallahi mun tabbatar da shanu naka ne, kuma ɓarawo dama ƙarya ta ba ta da iyaka. Don haka mu ba mu da jayayya, shanu naka ne, sai da abinka. Kun yadda? Sun ce sun yadda. Sannan ni ɗora ɗaukar shanun ganin sai guda 11 'yan ɗiya ne, ina da hotunan su, kuma ina da takardar da 'yan sanda Abuja na bani, ita nika ta jiralin biɗa yanzu.
Eh, bari in mun gani sai mu ɗauki hotonta. Ko da bayan mun gama interview.
Yawwa. Mun kai wannan an ka ƙare. Ni da ɓarayi da an shema shanu ƙarin ƙaf.
Sama ga 300.
Sama da 300. Gwamnatin jiha har kwamiti ta naɗa ƙarƙashin Rikiji, Sanusi Rikiji, wanda shi kabi wanda duk an kawa wata illa a rage mai raɗaɗi.
A rage mai
A tambaye Sanusi Rikiji ko gwamnatin wancan lokaci akwai naira 10 wanda ta kira ni ta bani matsayin ni ɗan jihar Zamfara ne. Ko matsayin ma har na shiga wani kwamiti na sasanci kuma an so a cimma ƙarshen magana. Zamana na ɗan majalisa, na yi ɗan majalisar jiha wanda ne wakilci ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Ya akwai Abdul Aziz na nan wanda ya ciyarin kwamitin rarraba abin da ya rarraba yana nan. Sanusi Rikiji ba wanda ya mutu a kawo na rage raɗaɗi. To bisa ga haka an kai ta tahiya, an kai ta tahiya. To da yake na baro wani ɗan can, akwai sadda lokacin kayan duk akai ƙarshen maganar sadda ɓarayin na wasu sun ka bugo waya sun ka ce Sheikh Tureta a haɗa abinci, sun gamsu za su kai ƙarshen banditiri. A haɗa abin da duk za a ci daga gari a kai masu. Su kuma sun yi alkawari za su ba da nama. A zanna ran nan za a yi biki, kowa da jami'an tsaro, kwamishinan 'yan kowa a gayyata da gwamna ya tahi, a zamna za a kai ƙarshen matsalar nan, za su ba da bindigogi. An ka taho wurin shagon koguna na ƙaura.
Na sani.
Na an ka yi sayayya, Shehu Mai Shanu Gulubba shi ya yi sayayya buhu kaza, buhu kaza, buhu kaza, shi wannan kwamiti na aiku don shi a sakataren kwamiti.
Shi ya Sakataren kwamiti.
Ya zo ya sai waɗannan buhuwa an ka loda su ga wannan hilo ta gidan Muttaka wadda ya bar, wadda ya ara min. Ina ne an ka ce kuma ni in ɗauke su in kai su can. Ina cewa ban zuwa.
Bai yiwa.
Ni ɗauki kayan nan ni kai, amma da ni kai su da yake daddare ne akwai alamun hadari, an ɗan lulluɓe min daga shagon koguna, koguna na nan bai mutu ba, su ne ce a ɗan lulluɓe da tanwal saboda ruwa da yan leda. An ka lulluɓe, ina zuwa ma da nan ni sallar magariba na aje motar ni magariba, amma bayan na wuce sai an ce duk bindigogi ne ne kai ma barayi, ne wuce da su. To sannan ne ma wannan zaman ya taso na a faɗi abin da ni kai wanda mun kai ma da wanga shi ne ɗan manci ban ban sanar da kai ba.
Na gane.
To bisa ga haka muka yi ta taya. To ana nan yanzu cikin rigimar da aka yi 2019 siyasa ta zo, ni ce to ni dai siyasa ga ta ANPP ta APC Ina cikinta, kuma cikin manyan Birnin Magaji ni gani ni kai ba wanda ya ni.
Ta APC. Tunda tsohon ɗan majalisa ka fara
Tsohon kansila nake ni, a sakataren biɗan Birnin Magaji local government, ni a sakataren ta ɗan Galadima Birnin Magaji marigayi, Allah shi ji kanshi.
Kwamishina.
Shi a ciya ba kwamishina ba.
Ɗan Galadima.
Uban kwamishina.
To.
Uban ɗan Galadima, uban su gado, uban su wancan wanda ka magana.
Na.
Shi a uban su, shi a ɗan Galadima Umaru.
Ƙwarai ko.
Shi a ciya man na biɗan Birnin Magaji local government.
Kana sakatare.
Ni a sakataren biɗa, mu uku ɗaya kwamitin Sakkwato ya kira wanda Abacha ya naɗa. Ɗan Galadiman Birnin Magaji bawa ɗan Ali. Duk marigayi ne, Allah shi masu rahama. Sai ni adda saura. Ni a sakatare, mu uku an ka kira mun ka kare Birnin Magaji local government.
Kai, subhanallah.
Don haka ga lokacin ni a kansila ma mai wakiltar mazaɓar Birnin Magaji, mazaɓa ce.
Lokacin ba?
Lokacin. Don haka ni da ni an ka biɗi Birnin Magaji local government, ɗan Galadima kuɗi ya kashe, ni ko tashi ni bayani.
Dalilin da yasa za a ba da Birnin Magaji local government. Su ko 'yan Kyawa su ko suna so a ba da local government Kyawa.
Kyawa, ƙwarai ku.
Haka mun kai clash da su lokacin marigayi Ɗahir Zubairu, su Musa Zubairu, su wa duk su a cikin 'yan Kyawa local government, su marigayi Umaru Dodo da sauransu. Dan boko Birnin Magaji ni ɗai ne wanda ya ni tsaya ga su ɗan Galadima marigayi. Ni ka ina na hiso a Birnin Magaji local government. Don haka an ka bani sakatarinta. Su Hashim Mudo ma na nan waɗanda a kwamishinoni yanzu ga gwamnatin ga ta mai girma gwamnan Matawalle. An ka zo an kai local government. An kai jihar Zamfara, an kai Birnin Magaji local government. Don haka ko sadda an ka raba mu da ƙaura, ni ɗaya a kansilan da ni ta ni zanna ƙaura, sauran kansiloli guda huɗu duk kiyawa sun kai. Saboda 'yan sarauta ne su ta ƙaura sun ce ba su yadda ba. Duk 'yan biɗa kyawa ne.
Sai ku kai Birnin Magaji.
Ni ko talaka nike dama Birnin Magajin ga nika so. Kuma Allah ya yi ta, don haka ni Birnin Magaji da ni ɗaya an ka zanna. Akwai Sule Marafa shi ya wakilci Godal. Akwai Aqilu Sarkin Gabas shi ya wakilci a Kyawa. Akwai Siddi Modoma shi ya wakilci Modoma. Akwai Jafaru Gora shi ya wakilci Gora. Duk waɗanda ɗiyan sarauta asalin ƙaura ne sun kake zuwa. Ni ɗaya an ɗan talaka Sama'ila Sha Musalli ni tiyata. Ba ruwana da maganar sarauta. Wakilci ni kai ni jama'a. Ni ta yi can ni zanna sannu sannu sai kuma koma. Yanzu har sun mamaye su adda ƙaramar hukuma.
Su adda Birnin Magaji.
To an ta ina jam'iyyar ga. A zaɓe ya zo 2000
And 19.
Wancan dai na zama na ɗan majalisa. 1999. An ka zaka tsaye da 'yan majalisu, Hashim Modo ma shi ya tsaya PDP, shi an ka tsayar daga PDP. Ni kuma an ka rasa ba wanda za a tsayawa APP don lokacin gado ɗan Galadima shi an ka tsayar ciyaman ya faɗi don lokacin zaɓen ciyamomi aka fara. Ɗahiru Zubairu ya kasai. Sai an ka rasa wanda za a tsayarwa. Ɗan Ali let ɗan Ali marigayi shi ya ce kai a jawo mutumin nan ɗan sha musalli shi ɗaya ka iya da mutanen ka. Ni lokacin har na koma PDP ma na fara hita batun su. Ya jawo ni late ya ce in zo don Allah in tsaya musu takara, ni bai kamata in bar su ba, ai don abin da an kai da ni an kai kaza kaza. Ni ce na yadda, ni ta ni tsaya takara ƙarƙashin APP.
Kuma ka ci.
Kuma Allah ya sa ni ci. Ni kada Hashin mu ma. Mun ka zo mun kai ta zama haka nan. To sai yanzu in zo in wakilci ƙaramar hukumar ga kuma in biɗe ta, ni biɗe ta. Sannan a tenuwa dai ce ga harkar siyasa. Na yi tenuwa shekara 4, first tenuwa ta ƙare. Gwamna lokacin shi adda iko ya rima shi ka tsaye da wanda ya kaso. Tun da sannan wanda ya kaso ya tsayawa. Amma ga 1999 magana ce wadda jama'a Wadda jama'a kaso, wanda jama'a na yarda da mutunci ne da imani ne da iya aikin da ya kai shi su ka zaɓo mutum.
Kowa ne ma ya kai.
Don haka ni an ka zaɓo ni. Allah ya zaɓo ni. Ko yan PDP lokacin ga local government da an kai 7 da 7 an kai.
Ƙwarai ku.
Sannan ga 'yan majalisun ma an samu 'yan majalisa guda 5 na PDP tare da su mun kai hulɗa. Mun kai zaman majalisa. To don haka ya za a yi a ce harkar Birnin Magaji ta tashi a ce wai Ibrahim ɗan Madami ka sannan baya bakin kuli.
Yana ma'aikacin rediyo.
Yana ma'aikacin gidan 'yan jarida. Duk wanda a can lokacin ba wanda ya hini zama matsayi, wanda adda matsayi. Su ɗan Rabi wanga wanda a kwamishina yanzu wanda ya ce mai yemi ba bakin komi suke ba. Har ni ka ce mai ya tawaye siyasa don Allah don me za su bari mu muna ta wahala. Tun da abokina ne. To da baya dai ni ga su waɗanga su an manya kuma cikin su ba wanda bai san da ba. Amma sai a tayi maganar siyasa. Lokacin akwai G8 ɗin ga da sun ka naɗa su. Bisa ga sun naɗa ta bisa ga mu ma G15 da mun fara mu na fara kawo G Zamfara. Da ni da Sani Galadi da Mamman Bawa and da sauransu mu na yi G15 Zamfara. Mun ka kada ɓangaren gwamnati wanda ta kaso mun kai naɗa speaker namu na kamo wannan mun ka zaɓi Mamman Bawa. Don haka duk wanda ya ga ƙirƙiro ji gare mu su malam wakala sun ka gani sun ka tai sun kai GS. To da sun kai sun ka haɗa sai da muka tafi Birnin Magaji zaɓe Aminu Jaji bai APC cikin ɗan G8 yake. Kuma ana magana duk ba su hita jam'iyyar APC ba, amma sai an ce APC ba ta da 'yan takara. Amma duk da haka nan sun ka tai ɗan Madami ya tsaya rep, wani ya tsaya wa yake Kabiru Moyo ya tsaya State Assembly da sauransu. Ni kuma ni tahi can ƙasar ni ce kai jama'a wanda duk ya san kai dai bai barin ɗan Galadiman Birnin Magaji ya zaɓi Ibrahim ɗan Madami.
Cewa da Sani Ake.
Cewa da Sani ɗan Galadima, Sani Akki. Don haka duk mai son gaskiya, mai son kuma ci gaba ya to ya zaɓi Sani Akki. Lokacin wa ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya Gado bai kamna ta yaƙi ma mun kai da Gado. Ko ni ce kuma Nura Ɗahiru Sabon Birni, duk da ba su bi ɗan ba, mu tafi mu zaɓe shi, don uba ne duk abin da aka yi na biɗan local government ɗin gada shi an kai ta. Don haka bai yiwuwa a zo zaɓe a ce ba a zaɓe ɗan Ɗahiru, a zaɓi Kabiru Moyi, waɗanda su a baya baya ga a zaɓi a yi Birnin Magaji local government ba su ƙamnarta.
Ɗan shi.
Ni ta wayan mu da mutane kai dai haka gwargwado, yan ƙuri'un da an ka samu an ka samu, kuma ni ta ni jewa ma PDP ƙuri'a ta ni gwadi. Ina da rikodin ɗin da an kai lokacin ana kashe su, yana ga wayata. Sun ka gama, an ka gama kashe sai sun faɗi sunana, ni ba da kuɗi a kashe Marafa, Sanata Marafa. To in na ba da kuɗi wa ba. To tun da 'yan sanda da sauran mutane da 'yan siyasa suna da wata sha'awa na ni aksa a kama da faɗin sunana, 'yan sandar da annan to rubuta sha musalli ko ɗan sha musalli ko rubuta rubuta, an ka rubuta, duk yana nan cikin muryar ga. An ka rubuta, an ka ɗauko yara bayan sun sha kashi, an ka kawo su a CID office.
Nan Gusau.
Nan Gusau. Ban san kahin su kawo nan channel ɗin da sun kabe ba, amma ni ina nan zamana garan da yata wadda ta riƙan ta rasu, ana jiya yau ta rasu, swahi ana wayewa na hidda mota zan tiya wurin zaman gaisuwar ta damɓa. Sai ga 'yan sanda ƙofar gidana sun ka kame. Mi ka faruwa? Kwamishinan 'yan sanda ce a taho da kai. Kwamishina ni ce to shikenan, ai bari jin tsoron kira ji tsoron lahin da kai. Mota ta ni ce to ku bari in mai da mota ta. Tunda abu na san is unusual a ce an a zo kawai ɗaya a ce kwamishina na bidata.
Inda wani abu sai a gayyace ka ka zo.
Sai a gayyata. To amma 'yan sanda an turo mota 'yan sanda so taho su tayi da ni. Cikin 'yan sanda nan da taho da ni akwai OC Legal, akwai wani James, Inspector James.
Na san James.
Su na taho sai direban su da motar su. Sun ka taho, na aje mota ta gareji ni zo ni shiga mota su mun ka tai. Ina zanna cikin mota muna tahiya sai James shi ka cewa honorable, ka san abin da ya samu ka to mu tai da kanci? A'a. Ya ce to akwai wasu mutane da an ka kama, wasu yara sun yi mentioning sunanka, sun ce kai ka ba da kwangila ga mai gidansu ya kashe yan Marafa. Ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ya ce lalle ni an ka ce. Ni ce to ai shikenan, ai Allah bai zalunci.
Kenan.
Mai gaskiya kuma yana tare da Allah. Tunda kwamishinan 'yan sanda ce a to a tai da ni mu tai. Shi in mun ka zo ina kamata a kai ni?
Wurin kwamishina.
To cikin su babu inda an kai ni kwamishina, kawai sai an ka aje ni a falon su. Sai an ka ce a ɗauki statement ɗina. Cikin statement ɗin kayan a ɗauka, tunda an min wanga bayani, sai ni buga ma Sambo Marafa. Sambo Marafa abokina ne kud da kud, duk Zamfara. Ina mai ƙara tabbata duk Zamfara.
Ƙanin shi sanata.
Ƙanan Sanata Marafa. Duk Zamfara Sambo bai da abokin da ya kai gara. Ni ma ban da abokin da ya kai gare. Amma duk abutanmu babu inda ni taɓa sanin ya Sambo ko Sambo na da ya. Kuma duk tare na da Sambo ban mu taɓa faɗa ba wanda ka sa wai na yi faɗa da shi bisa ga haka bari a yi amfani da ni wai wani ya ban kwangila ko ni in ba wani a tai a kashe su. Sannan Sanata Marafa na akwai lokacin da in ni tada rigima majalisa, shi kaɗai ka iya tahowa Zamfara ya sabke ni, don shi aka cewa a buga Marafa ya taho ya min magana. A buga mai daga Kaduna ya taho ya sabke ni ya ce ƙanina ga wanda nika son kai don Allah kai kaza. In ce mai gida na yadda babban yaya. Mota ta ta farko wadda zan shiga, Sambo shi mun ka tai Kaduna wurin siyanta, Marafa, Sanata Marafa shi ma ya cika kuɗi 10,000 ya cika an ka so min wannan mota.
A 1999, 2000.
As of 2000, as of 2000. To yau duniya ga in ina da wani masoyi ko wani wanda nika iya shiga wani tarko a gwamnatance wani ya cetan, ba wanda nika tunani ya cece ni wanda ya kai ga Sanata Marafa.
Ƙwarai ku.
Lokacin yana Kaduna, ba cikin ma tahiyar siyasa. To amma da an ka tashi a ƙulle shairi don a raba mu, to sai an ka zo an ka ɗafa ni ba da kuɗi kwangila a kashe su. Shin wannan magana akwai amfani gare ta?
Babu.
To da an ka ce a kai ni ga kwamishinan 'yan sanda, ba a kai ni ba, an ka aje ni nan, an ka ɗauki jawabi na, ni buga ma Sambo. Sambo bai ɗauka ba, sai ni tura mai text. Text ɗin ma yana cikin wannan wayar. Ni ce kaji kaji Sambo zargin wai da aka yi min ina da hannu wai ga kashe Iyanmu, wai na ba da kwangila a kashe iyanmu. Amma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala shi bayyanar da gaskiya. Sambo sai ya turo min amin, amma muna kotu yanzu. Lokacin da suna kotu, ran da za a yanke hukuncin an kori gwamnatin su shehi.
Eh, na gane.
Ko kuma ba su cikin 'yan takara.
Na gane.
To ga wannan ranar ne.
Yana kotu lokacin.
Yana kotu, ya ce ai ya kira na bai ɗauka ba, amma ya rubuta da ni rubuta mai, ya rubuto mai, ya ce amin, muna kotu, sai na wuce ki. Da kayan Sambo ya dawo ba an kai ɗan yi attempt da yamma haka a kai ni wurin, tun da sahi ne a kai ni wurin kwamishina. Ko da mun ka zo falon kwamishina, sai shi ko OC legal ne ya shiga ga lokacin. Tun da ni ga lokacin ma na rudi, ban sa abin nan kai ba. Sai ya shiga, da ya shiga sai ya hito ya ce kwamishina ya ce yanzu aiki ya mai yawa, a bari sai gobe. A bari sai gobe, in sai gobe ya kamata, don Allah me ya kamata a yi? A ba da ni on bed.
Ƙwarai ku.
Kawai sai an ka da ni an ka aje cell. Cell ɗin nan da an ka aje ni, goben nan da an ka ce, wallahi tallahi billahi goben ba ta yi ba sai da ni kwana 30 ina nan wurin.
Cikin cell ɗin.
Cikin cell ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da nan in ɗana shi yadda ya faɗa ba wani legal aid, wani lawyer. Ni ban da ko kwabo, ban aje ba, ban ba wani ajiya ba. Ban da wani abu na kama siyar. Dukiyar da nika takama da ita ta shanu ce an sace, ba ni da komi. Sai ya tahi ya faɗa mu wannan. Ana ce mai Barista Aliyu Ajiya.
Aliyu Ajiya.
Sai ya zo.
Shi ya publicity secretary na APC.
Yawwa, sai ya zo ya kira ni. A ka ɗauko ni ga kanta mun ka tsaya. Ni ya yi man bayani, ni mai bayani. Da yake kusan case ɗin na tun farko ma, tun da za ni wurin director SS ga lokacin da wannan ɗan matsala take, tare da shi ne ka zuwa.
Na gane.
Ina taya tare da shi matsayin kamar ɗana yake. Sai aka rubuto, aka zo bayan kusan sati guda ma, sannan aka ɗauka kawai aka kai ni kotu. Magistrate Court 1. Tare da ni da yaran gabara akuya waɗanda duk muna cikin cell ɗin nan tare da su. To, su yara in sun ansa suna kashiyar Marafa, misali. To ni ina nike da dangantaka da magana kashiyar Marafa?
Babu.
Wallahi tallahi billahi ba mutum ba na gidan su Sanita Marafa ko akuya ta gidansu, wallahi tallahi billahi da a game kai da ni a kashe ta ko a ɗauke ta, gwamma in kashe uwar da ta haihe ni, ta himin sauƙi da in ci amanarsu. In ya so tun da duk gaban Allah subhanahu wataala za mu tai hukuncin da za a yi a yi, amma ba tare da na ci amanar zamantakewa da nake da su ba. Amma an ka kai ni, sai an ka karanta min, 'yan sanda sun yi rubuce-rubuce na cewa sun ka gabatar da ni kotu da cewa ana zargi na criminal conspiracy, ban san ma wannan ba.
Eh, zargin haɗa kai.
Culpable homicide, ban san ma wannan ba.
Kisan kai.
Kidnapping, ban san wannan ba.
Satan mutane.
Belonging to gang of brigands, ban san wannan ba.
Haɗaka da 'yan ta'adda.
Wanda sun ka ce contrary da wannan abu, duk sun ka kawo min wannan zargi sun ka sa. In addition, sun ka ce kuma cikin yaran da ka faɗi sun faɗe ni kuma na ba da kuɗi ga wani Rabe Boka, ɓarawo Rabe Boka ya kashe Marafa.
Subhanallah.
Sun ka gabatar da ni a gaban Magistrate Court 1 da wagga FIR ce wagga. An ka karanta muna, ni ce ni wallahi tallahi babu inda gaskiya take duk cikin maganan nan. Har gwamma ƙarya da wagga magana wallahi. Shikenan mai shari'a ta rubuta, ta rubuce rubuce, ta gama, ta ce a gidan yari da mu.
Subhanallah.
In kai gidan yari da mu, mun kai sati guda, sati na cika. Sai kawai kuma 'yan sanda ni gani an shiga gidan yari, an ce in taho ana bidata. An azama an sallama. Sai ko da duka zuwa an ce mu kwaso kayan mu, duk da ni da ɓara akuya. Don ni gare ni ɓara akuya ne, tunda akuya ga an kama su da ita. To sun ka taho, mun ka taho, sai an ka ɗauko mu, 'yan sanda na ɗauko mu cikin motar su, sai sun ka sake dawo da mu CID office, kuma an ka kai mu cell.
Daga gidan yari zuwa cell.
Daga gidan yari zuwa cell kuma. Mi ka faruwa ban sani ba. Can tsakar dare sai in ga an kira cikin waɗanga yaran su uku, a kira wanga ya taho, a kira wanga ya taho. In ya koma ba wani bayani da za mu tambaya ta yi, tunda duk mutane ne mun cika wurin. Ni ce to bari in jira ni a kira ni. Har sahiya ta waye ni ga ba a kira ni ba. An kai sallah asuba ta yi, kawai sai ni ji an ce mu hito. To muna hitowa sai an ka kama hannun wanga a sa haɗa da wanga a yi sa inkwa, a haɗa hannun wanga a sa wanga a sa inkwa.
An ka samu ga mota guda biyu na an jera. An ka jera motoci mun ka shiga.
Buɗaɗɗi Hilux ko?
Buɗaɗɗi Hilux. To ga wannan lokaci indeed ni abin da na ɗauka za a kai mu daji a halbi. Sai ni tambaye yaran da muke tare da shi, ni ce shin wai jiya da aka kiran ku me kuka yi? Sai ya ce su dai ana kiran su suna sa hannu, ana kiran su ana ba su tawadiya tunda babu mai iya rubuta ko a. Wallahi balle har a rubuta mai wani abu ya karanta. Iyaka a ba su tawadiya su sa hannu su yi kamar jeho Kamar thumbprint.
ƙuri'a. Kamar thumbprint dai.
An yi musu rubuce-rubuce ba a karanta ba a yi mi ba ko an karanta ba abin iyaka a ce ku sa hannu su sa. An ka ɗauke mu muna tahiya muna tahiya. Ni ce bayan mun hita kamar lalan ni ce ma 'yan sandan da muke tare da su cikin mota, shin wai ran kai da ina za ku da mu? Inda za ku da mu ya kamata ni ku faɗa ni. Ni ina da iyali, su waɗanga 'yan ba su da kowa, ni ina da iyali. Don in kira iyali na in sanar da su don kada su tai su yi biɗe-biɗe, su wahal da kansu. Ku faɗi inda kuka son ku tai da mu, ku faɗa min. Kai da annan da ban sani ba in ka man magana a cikin su akwai wanda ya min magana. An ɗauki 'yan sanda sun ga motar mu ɗai sun kai su aƙalla sun kai su 10. Waccan mota ma haka nan.
Bayan Hankook.
Bayan Hankook muna ciki ga 'yan sanda kuma kowane gehe ya sun zanna. Da bindigogi an tsare. Sai da mun ka tai Tsahe an ka tsaya ɗaukar wani. Direban da ka jan wannan mota James shi ya tuka wannan mota ban manci ba. Ko da mun ka zo sai wani ɗan Tsahe ne sai an ka jira ya hito ana ta wuyi wuyi an fara taro ana kallon mu. Sannan sai ga wannan ya zo ya ɗauki ya anshi makullin mota ya shiga an kai canji wanga ya koma nan wanga ya koma nan an kai ta taya da mu. Ni ga an wuce Tsahe, shin wai ina za ku da mu? Yi ni kai ina magana ba wanda ya mun magana. Ni gaji ni baɗu ne. Ce duk inda za su da mu sun daɗe.
Subhanallah. Allah ya kare.
Muna tahiya ni ga an kai Huntuwa. Ni ga an bi hanyar Zaria. Sai ni ɗauka to na gane mutanen ga Abuja za su da mu. Amma bari in ƙyale. Mun kai ta tahiya ashe Abuja ga za a taya da mu. Da an ka kai mu Abuja can inda sun ka kai mu wajen IG an ka yi rubuce-rubucen da aka yi an ka ƙare an ka tura mu for CID. Kuma sun ka tai sun ka kai mu can sun kai handing over. Shi kwamishinan wannan wurin ya ce mene ne ka gudana? Ya faɗa musu abin da ka gudana. Daga cikin waɗanda na yi rakiyar mu, waɗanda na rakiyar tahiyar, akwai yaran shi Sanata Marafa. Ya ce to Yaran shi akwai wasu waɗanda na tai cikin yara ne waɗanda da su an ka tai da mu.
yaran shi.
To waya an kai kwamishina ya ce to ya an kai ina akuyar da waɗanda na sata tunda su yi musu bayani sun ka ce akuya sun sayar. Kwamishinan tun ne ya ce ya za ku sayar da akuya?
Tun da exhibit.
Ba exhibit ce, sannan environment ɗin da an ka saci akuya ba a tallata ta nan ko akwai wanda adda ita ya gane. To ya za ku sai da akuya? Tun nan sun ka fara gane akwai gaskiya gaba. Sai suka ce eh amma ta an sai shi ta ai ga kuɗin an sai shi ta 10,000. Wannan inyamuri kahiri ne wanda a kwamishina Kirista ne. Ya ce ya za a sai da akuya 10,000? Ya ce to kun mu in kun kawo mana 10,000 mu yi mi da su? Mu bincike za mu yanzu. Don haka mun anshi mutane za mu bincika za mu gano abin da a gaskiya in Allah ku ta yau. Ya kira yara ne handing over ya ce ga nan ku je ku binciki kes ɗin ga. Kenan an ka gangaro da mu mun ka dawo an ka zamna da mu an kai ta binciken mu cikin dare an kai ta yi bayanin da ni masu ni masu. An kai sati ni masu, an kai sati na biyu ni masu. Ga na uku sun ka kira ni sun ka ce baba kaga takarda takardu zanna an ka aza wani kwali da ko mina ne wani talabijin ne da mina ne ban sani ba ina nan zanne kila ana gani na ko ina ni zan ka ce amaye abin da a cikin cikinka. Ni kuma ni amaye. Har shari'a ta da shehi da aka zargin yaban kwangila shi gwamna Abdulaziz na faɗi har shari'a muka yi da shi ga lokacin har Supreme Court muke da shi. Nan Justice ɗan daba shi ya yanke hukunci na shari'ar da ni ƙarar shehi. Sannan ya yi appeal Sokoto ni bi shi. Ni ka sai kuma ya tai Supreme Court da bayan dawo an ka biɗe mu a yi sulhu.
To.
So ban da wata dangantaka da shi. Ɗan sanda na ce to wai ya wanga kes yake?
Gaskiya.
Sun ce mi ai dangantaka ta da Kabiru, Sanata Kabiru. Ni ce Sanata Kabiru wa na ne. Duk abin da nake sannan ina dan majalisa shi dai ka iya zuwa ya sabke ne ce in ba abu kaza. Shi in aka ga ta ɓaci aka kira zuwa sabke don shi dai ka iya sabke. Kuma ƙani ne abokina ne kud da kud.
To ya za a yi a ce ka kashe ya tai? Ni ce to ai sai a tambaye su. Su waɗanda ni ce.
Gaskiya.
To ina wanda ka ba kwangilar? Ni ce to ai yan sandan da na kawo su za a tambaya ina wanda ni ba kwangila. A kawo shi. Yan sanda sun ce kai baba, mu wallahi tallahi wanda ma ya ka waɗin wanga wanda a senior in charge na case ɗin ya ce mu ba ruwanmu da kuɗi, ba ruwanmu da mulki, ba ruwanmu da matsayin da wani yake, mu nan da gaskiya muka aiki. Don haka baba mun bincika ba ka da wani laifi mu wanda mun ka gani wallahi. Zamfara ma da an samu 10 irin ka kila da an zanna lahiya. Don haka mu tai in maishe ku Zamfara, za mu maishe ku Zamfara, abin da duk za su yi da kai su yi. Ni ce to ran kaɗe na gode. An ka sake ɗauko mu an ka dawo da mu CID office. CID office sun ka sake mai da mu sai. Mun ka kwana su yana wayewa, ni tun da can ma rashin lahiya ta riga ta kama ni. An ka su yana wayewa an ka sake mai mu wannan kotun kuma. Kuma da the same FIR wadda an ka sake kai mu, wadda an ka taba kai mu.
Wagga dai ta
Maimakon an yi bincike, an yi bincike daga To ai dole kila sai an samu wani canji, ko ina ciki ko kuma ban ciki ko akwai wani abu sabo babu.
Maybe a samu wani canji.
Sun ka sake ɗauka da same FIR sun ka sake kai mu kotu. Dan nan sai gidan yari. Wata ɗaya, wata Wata maya ta biyu.
Maya ta biyu kenan.
Wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Aha. Ranar Allah ya kaddari Chief Joji ta ta ziyara gidan yari. Duk wanda a gidan yari dama ga al'ada ana ɗauko shi a gabatar da shi gaban In za a yi wannan prison visit.
In za a yi wannan prison visit.
To kila cikin wannan lokaci da yake ni ko lahiya ko tashi ban iya yi sai an riƙa ni. Don mamakin ni kai yadda za a dafa min wanga abu kuma Zamfara kuma wai in ɗau. Wanda duk Zamfara, wanda duk wani abu Zamfara na yi hulɗa da shi. Na yi hulɗa da Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa. Duk duniya mun yawo da shi ko ina. Na yi da AA Master. Na yi da Mai Buhu Gumi. Lawali wan Sanusi Rikiji.
Wan Sanusi na sani.
Gidan da nake ciki ma shi Lawali Rikiji shi ya sayan min da shi, kuma shi ya biya gidan ma bashi sannu sannu ni ɗora biya ne. So duk wanda a wani abu Zamfara ya sani na san shi mun yi hulɗa. Akwai ta ce amana guda wadda ana gani. Kuma abokaina gaba ɗai waɗanda duk a abokaina sun ƙaurace ne. Babu wanda ka biya kes ɗina. In addition shi Sambo shi kai ne. Abokina ne. Mata na da sun ga haka tunda kowa ya san kowa kud da kud muke. Sun tai sun isko shi. Sambo ya za a yi ka tsammanin Sama'ila na cikin wanga abu? Kai ka sa Alhaji bai shiga cikin wannan magana. Ya ce wallahi ni na sani. Na san duk halin Sama'ila. Kuma in ina iya ɗaukar wuƙa in kashe Marafa, to Sama'ila na iya sa a kashe yammu. Amma abu ne na family, ni ban sa baki na. Kamar yadda Sama'ila ya taɓa rubuto min text, a bari Allah shi zai bayyana da gaskiya. Mata na ya ka faɗa ma Sambo.
Inna lillahi.
Ya ce ni na san ƙarya ce, amma bai yiwa in sa baki na. Amma in kuna da matsala ko wace iri ku haɗi. Sun ka ce su ba su da matsalar komai. Ya ɗauko 10,000 ya ba su ya ce ku tai ku yi ce wani. To da bayan Sambo duk Zamfara cikin ma'aikatan gwamnati a kawo mutum guda wanda ya aika min da ₦10 gidana ko ya aika da ƙwarar shinkafa gidana, wallahi tallahi billahi. Chief Joji da ta ga wannan yanayi da nike sai har ta an sake mu koma ni ta ni kwanta sai ta ce a dawo da mu. Hitsari ma ban iya hitsari don ban san abin da komi na duniya ya kusa gama aiki.
Inna lillahi.
Chief Joji ta ce a dawo da ni. Nan ga wannan lokacin ta ce a dawo da ni son ta yi ta ba da ni beli kila. To sai mutane an ga ina ta hangen dai mutane na ta ɗumumuwa haka suna gaya mata. Sai ta ce ina da lauya. To su da annan to da koji ban yi ƙwarai sun ka mutanen da annan sun ka ce ina da lauya. Sai wa an lauya na an ka faɗa mata. Ta ce to a faɗa mai a tai kotu. Ya rubuto a tai kotu a yi sitin. A yi sitin kotu ya yi sauƙi.
Gaskiya.
Tunda kowa na tsoron ya sa baki ne ga magana. Ko akwai sha'awar wasu manyan mutane waɗanda ka son a walakantar da ni a ci mutunci na. To Allah ya kaddari an ka tai an ka rubuta tai an ka zama. Lauyan gwamnati da lauya na. An kai bayani bayanin zaman da an kai na neman beli first. To tabba an ba an karanta an karanta da rashin lahiya ta da yanayin mi to da ƙarshe dai bayan wata guda sai ta yi ruling ta ba da ni beli on health ground. Takardar beli na nan. To bisa ga haka an ka tai an ka sako ni an ka sake ni. To da nan an ka ce in biɗi magani. In tahi asibitin Sokoto in tai ina in tai ina amma duk wata in yayi dole sai na dawo don in sake komawa kotu tunda duk wata sai na tai kotu na yi reporting a inda an ka ba da ni beli na haya Court 1.
Ƙwarai ku.
To bisa ga haka ni ta zuwa, ni ta zuwa, har dai Allah ban sauƙi. Da ni ga na samu sauƙi, sai ni ce ma lauya, to yanzu yana da kyau ka bi hanyar da za ka bi a gabatar da ni gaban kotu. Idan ina da laifi, don Allah don Annabi ka bari a min hukunci. In an kama ni da wagga magana gaskiya ce, na ba da kuɗi a kashiyan Marafa, don Allah don Annabi, kai wanda ya halittan ma ban son ya bari ma a kai ga wasu mutane su hukunta ni, Allah shi sa ya min hukunci in ina da hali. Ya ce to bari a rubuta, amma ai yan sanda za a fara rubuta mu kwamishinan yan sanda don a kai ko duplicate file ko mina ne case file ko mi a kai ministry for legal advice.
Duplicate file.
Ya rubuta mu kwamishinan 'yan sanda cewa ya kamata a yi releasing din file, case file zuwa ministry.
Domin a tura a nemi shawara.
Takarda ita ma tana nan, duk wanda ya rubuta.
Duk za mu ɗauka.
Sun ka kai da baya daɗa an daɗe ana yi, har sau biyu ma ana rubuta. Sannan 'yan sanda na rubuta wannan takardar, sun ka tura ministry, sun ka kai case file ɗin. Daga case file an ka kai, tun lokacin da an ka kai, an kai ta biya, ana jiran a ga mi za a yi, mi za a yi, an kai ta bi mi an yi legal advice ko an yi mi, an yi mi, an ka kiya. Sai da ta kai kuma shi kai ne kuma ya sake rubuta ma ma'aikatar shari'a, kwamishinan Attorney General, cewa ya kamata a ba da legal advice game da case ɗin nan. In na kaiwa kotu ne, a kai ni kotu a mai hukunci, in na termination ne, a yi ta, duk dai abin da za a yi a ce ya kamata.
In na termination ne, a yi
Mun ka rubuta musu, babu ansa. Yadda an ka sake ɗaukar lokaci, ya rubuta mu lokacin permanent secretary, solicitor general na ministry ɗin, don lokacin babu commissioner. Shi ma solicitor general Ahmed Liman ne.
Lokacin Ahmed Liman ne ina ji.
Sai ya ce to shi yanzu bai iya komi sai an naɗa sabon kwamishina. Mun ka batta haka nan. An ka naɗa sabon kwamishina, mun ka sake bi. Kwamishina ba response. Mun ka rubuta petition zuwa a majalisar dokoki ta jiha, ita ma akwai takarda. Domin ta yi inviting ɗin kwamishinan shari'a, shin tsawon shekarar ga 3 zuwa 4 mi zai hana wai ya gabatar da ni kotu in ina da laihi a min hukunci?
Legal advice shekara 3 zuwa 4 ai yayi yawa.
Majalisar dokoki da ni kai masu sun ka ansa, ita ma tana nan. Speaker ya clerk ya ansa, ya yi stamping, ya tura masu. Ni biya, ni biya, sun ka kasa. Su ma suna jin tsoro ko ba su iya inviting din Attorney General ko mi, ban sani ba, don ban san ko wace irin majalisa ba ce. Da nan mun ka yanke shawara, kai mu nemi human right, mu rubuta muna ƙara kwamishinan shari'a, mu kai kotu, muna ƙara shi fundamental human right, ya zo ya gabatar da ni in ina da case abin hukunci. Aka bi, aka bi, mun ka tahi. Kai indeed ni kai na har gwamna na gani kan waga magana.
A kai kama kotu abu ya zama lalura.
A kai ni kotu abu ya kiya. To sai da mun ka rubuta, sannan commissioner, sannan Justice Muntari Sha'u, kotu ne an ka tura file ɗin.
Muktari Yushau.
Sannan ya bi ya bi ya ta yi, ya ta yi. Bayan ya gama, ya sa ranar yanke hukunci, ya yanke hukunci, ya rubuta court order gata. Ita ya rubuta, an ka kai ma Attorney General, Commissioner Justice. Da an ka kai mai, sannan a 2-3 da saka, sai an ka ce to ai legal advice gashi an riga an rubuta. Ashe an rubuta legal advice tun 2021, sun ki aje shi. 25 February 2021 an ka rubuta legal advice, amma an ka ki badawa don ana son a kuntata min, a min bakin ciki.
Subhanallah.
Bayan an gama wannan, bayan sun ban wagga order, court order, sannan ni taho ni samu privilege, ni samu wata dama, shi lauyan ya bani wagga, ya ce ga ta, shi lauyan gwamnati.
Na gane.
Wani Siraju ya bani ita, ya ce in riƙe kayan su rubuta officially su kai ma 'yan sanda. To as of ran Juma'a ni sake zuwa ga 'yan sanda, ofishin OC legal, ya ce an kawo masu takarda officially. Kayan wannan ni sai da ni ɗauki duwan ga kwafi ni kai ma 'yan sanda.
Na gane.
Kuma ni ɗauki kwafi ni kai majalisar dokoki don su gani. Kuma ni ɗauki kwafi ni kai ma sakataren gwamnati don ya gani, ya kai ma gwamna in yana iya. To yanzu bisa ga haka abubuwan ga duk ban san inda sun kai ba yanzu. Gwamnati ta gani a an kai, to shi yasa ni ce to ya kamata in bi wurin da an ka yaɗa ni, saƙo zai isa.
Saƙon zai isa.
Ga al'umma su fahimci cewa wallahi tallahi billahi ni ƙazahi ne aka min, ƙarya ce aka min, duk waɗanga laifuka da aka yi min. Kuma in ina yin guda daga cikin waɗanga, ya maɗaukakin sarki Allah, ina roƙonka, nan ba kotu nake ba. Ni Sama'ila Shamusalli, in ina da laihi guda wanda aka zargi na ga takarda ga, kada Allah shi min rangwami, kada Allah shi ruha min asiri tun daga duniya da ni har zari'ata. Bala'i na duniya da na lahira shahe ni. In ina da hannu ga kashe Marafa, kada Allah shi min rangwami, shi ruha, kada shi ruha min asiri, shi tona min asiri tun daga duniya in walakanta hanni har zari'ata.
Subhanallah.
So bisa ga haka nice to zan bi in ga inda nika iya kaiwa don sako ya kai ga al'umma. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala, waɗanda na ƙulla wagga magana a yi ta, Allah shi tona musu asiri tun muna nan duniya, kuma Allah shi sabka musu da bala'i da masifa wadda duk al'umma za su gane su ne. Da waɗanda adda hannu ga kashe yan Marafa, kada Allah shi ruha musu asiri, bala'i na duniya da lahira ya shahe su da su har zari'a su. Allah shi bayyanar da su, shi bayyanar da gaskiya al'amarin ga tun muna duniya don girman Alƙur'ani.
To yanzu wannan mataki na gaba za ka ɗauka, tunda dai kotu dai yanzu ta wanke ka.
To
Ka bar ma Allah ga duk waɗanda suka yi maka wanga abun, ko akwai wani mataki na gaba da za ka ɗauka?
Ai bari in faɗa ma, dokta. Ni wanga abu da an kai min fa, ni ba ni ɗaya an kawa ba. Al'umma an kawa ba.
Da zuriyar ka gaba ɗaya.
Zuri'a ta ma aje ta gehe. Saboda da ni da zuri'a ta duk abu guda muke. Al'umma ni jama'a fa ne wakilta. Na baka labari can baya na yi kansila.
Ƙwarai ku.
Kai da halinka layi ni bi sai da ni rage mutane. Mu jama'a ni ce in ta in wakilce su. Ashe ban ci amana al'umma ba in ina wanga laihi guda daga cikin wanga.
Ka ci.
Sannan an ka taho Birnin Magaji, PDP ta ci zaɓe as of 1999. Amma ni taho ni ɗaya ni breaking record ni ciyo daga APP. Ni to ni wakilci al'umma ƙaramar hukumar Birnin Magaji local government, ni to ni wakilce ta a jiha. Sha ashe in an ka zarge ni kan wanga abu, she ni ɗaya an ka zarga koko zari'ata?
Ka cuci al'umma. Har al'ummar da suka yarda da.
Al'umma an ka zarga. Sannan da gwamnati, don wanda duk ya shigo cikin gwamnati an kai mai wanga zargi kuma ta tabbata yana da hannu ciki, wallahi tallahi billahi gwamnatin nan gaba ɗaya in ta san ciwon kanta ta shaye ta. Don haka ni kai tabi duk wanda ya san abin da ya kai har Birnin Magaji, na faɗa ma waɗanda kai faɗa ma da sun san ciwon kansu da kai kama ni da waɗanda laifuka, ya kamata su zo su ƙara kawo ƙara ta kotu, su zo su nemi cewa ashe ina da wanga mugun hali an ka zaɓen. In gaskiya ne su sa a min hukunci, su bi duk haƙƙin su gare ni don na ci amana su kuma Allah bai bari na. In ko ƙarya ce aka min kuma su runkule su nemi haƙƙin su na an ɓata ma ɗan ƙasar su suna wakilin su. Amma sun ka kasa, kuma an ka kasa yi abinda an ka kasa yi a nan Zamfara.
To yanzu abin da mu muke cewa yanzu ka bar mu Allah ne ko akwai waɗanda zaka ja haƙƙin ka gare su?
To ni yanzu ban faɗa ma wagga.
To.
Amma da lauya na muna nan muna shawarwari da ni da lauya na.
To. To Alhaji Sama'ila, muna godiya da ka samu dama ka yi wanga dogon bayani da dogon sharhi domin al'umma su fahimci haƙiƙanin gaskiya abin da ya faru da kuma wannan iftila'i wanda Allah ya jarabce ka da shi, kuma wanda Allah ya sa aka kai ƙarshen wannan matsala.
Eh, insha Allah.
Yanzu gashi kotu ta wanke ka kamar yadda ake wanke sutura ta ɗan adam da sabulu.
Alhamdulillah.
Muna fatan Allah ya sa wanga abu ya zama jarabawa ce kuma ka ci ta.
Alhamdulillah.
Kuma waɗanda suka kulla maka wannan abun, Allah ya sa wanga abu ya zama darasi gare su.
Alhamdulillah.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku da kuma shi baƙon namu Alhaji Sama'ila Shamu Shallani, ana sani an ka nake ce muku ma'asala.
Alhamdulillah.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.